To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suke faruwa a fim ɗin Jamilun Jidda. Hakan ne isa mutane suka jinjina wa bisa yadda mahaifin Jamilu yawa mahaifin Jidda kaca, bisa yadda ike masa nuni da hannu, ike ce masa, "Kai Profesa, dakata, tura fa ta kai bango." Wannan abin da iwa Profesa, Profesa ya nuna fushinsa kuma ya nuna ɓacin ransa a matsayinsa na Profesa, ya nuna ɗaga masa hannu kuma iya mai shuni da ɗan yatsa. Profesa ya ce tun da yake shi a rayuwa, tun da ke zuwa school yake ta a duniya, babu wanda ya taɓa ɗaga mai yatsa in nuna shi da ɗan yatsa face mahaifin Jamilu. Hakan ne isa ake to tun da an yaka, dole sai ya raba auren Jidda da Jamilu. Ita kuma Jidda ta cewa babanta Profesa, ta ce gaskiya ita ba za ta iya rabuwa da Jamilu ba. Ta ce ko da mutuwa zai, to za ta bi shi, sai dai a rufe su tare. Abin da Jidda ta faɗa wa mahaifin nata kenan. Hakan ne tabbatar da gaskiya ne, duk inda ake neman yarinya mara kunya kuma wacce take ganin ta kama da su, babu irin Jidda. Mahaifin Jidda Profesa ya fito ya faɗi wasu abubuwa ga mahaifin Jamilu. Ya ce ai su da ahalin su talakawa ne, sannan kuma ya ce duk inda zai shiga ya rafa fita, dole sai ya dace a wurin Jamilu da Jidda. Ita kuma Jidda ta ce gaskiya babu abin da zai raba ta da Jamilu face mutuwa. Amma wasu abubuwa da mahaifin Jidda ya faɗa kan Jamilu, abin zai baka tsoro, kuma zaka ce abin ma a gaske ma yana faruwa, kuma ya faru ya fa irga. Ku tsaya ku ji abubuwan da mahaifin Jidda ya faɗa wa Jamilu, kuma ya faɗa a gaban Jiddan, ba wai a bayan irin ta ya faɗa ba. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta guji. Wasu abubuwa da mahaifin Jidda ya fito ya faɗa mata, gashi ya faɗa, kuma gashi za a maimaita muku a yanzu yanzu nan. Ya fito ya ce to tunda ta zaɓi zaman Jamilu a kansa, ya ce to fa kar ta ƙara zuwa gidansa da sunan tasansa, kuma ko wani abu ne ya faru, ya ce kar ta nuna tasan ƙofar gidan mahaifinta. Abin da Profesa ya faɗa wa Jidda kenan. Ta kuma buɗe bakin Jidda ta faɗo, ta faɗa wa mahaifin nata wata magana ta ilimi kuma ta nutsuwa ta tarbiyya. Ta ce masa, "Baba, kai fatan alkhairi ba fatan akasinsa ba, kuma baba, duk inda muke fatan alkhairi za ka yi mana baba, a matsayinka da Jamilu da ni Jidda duk ɗaya ne a wurinka, kuma ba za ka so wani abu ya jibta tsakaninmu ba da ni da Jamila." Abin da Jiddan ta faɗawa mahaifin nata Profesa kenan. Ya ce okay, gaskiya ne, shi take wa faɗa kuma shi take gawa wayannan maganganun, gaskiya ne, gidan miji daɗi, gidan miji ya fi su kenan. Har ta fara faɗa, iya faɗa tana tsallake maganganunsa saboda sun da take wa Jamilu. Mahaifiyar Jidda ta fito ta faɗi wasu abubuwa game ga Jidda, ta ce take cewa tabbas Jidda ta tabbatar da gidan miji ya fi su, kuma gidan miji yanzu ya fi su mutunci a irinta, bisa yadda take faɗa, suke faɗa, take faɗa, take fito na fito da mahaifin nata. Ita kuma su take ce musu ai shi ba aure ba wasa ba ne, sannan kuma aure ai ya wuce wasa, kuma aure ba a so a kashe shi in dai da so da ƙauna. Abubuwan da Jidda ta fito ta faɗawa iyayen nata kenan. Hakan ne yasa mahaifin Jamilu yake jinjinawa Jidda bisa yadda Jidda ta san mutuncin aure kuma ta san mutuncin soyayya da take yi wa mijin nata. Jidda ta fito ta faɗi wasu abubuwa, ta ce ita in dai akan Jamilu ne, babu inda ba za ta je ba, kuma babu abin da ba za ta aikata ba in dai akan Jamilu ne. Ta ce duk wani baƙin ciki da zai raɓe shi, to fa sai ta ƙoƙarin kawar da shi, saboda ba ta so ta gansa a cikin damuwa, sannan kuma ba ta so ya mata abokiyar zama. Hakan ne sa take bin shi saboda kafa, kuma take masa so makahon so. Hakan ne isa Jamilu yake cewa to tunda an yaka, shi ma dole zai tsare mata nata mutuncin nata, bisa yadda dama kan ya aure ta sai da aka yi alƙawari da shi, aka ce tabbas ya tabbatar da ba zai yi mata kishiya ba. Hakan ne yasa ya riƙe wannan alƙawarin, ya ce tabo tunda ya ɗau alƙawari ba zai mata kishiya ba, har yanzu yana kan wannan ƙudurin nasa kuma iya kan wannan bakan nasa na rashin yi mata kishiya. Amma wasu abubuwa da Jidda ta yi a gidan bai dace ba, bisa yadda kanwar kawunsu ta zo gidan za ta yi karatu daga ta taho daga Kaduna.